Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, ga Ismaila Hero.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu. Sakamakon akwai bidiyon da muka gani na ɗan uwa mai ba da nishaɗi a harkar wasan damben gargajiya, wanda kuma fitacce ne wanda duniya ta san shi. Yau har shi zai fito ina neman agajin taimako, especially ga Kudawa da Jamus da Gurmaɗa. Wannan bawan Allah ɗan uwa ne na jini da jini wanda ya kamata a dubi rayuwarsa. Sannan ita kanta ƙungiya ta 'yan dambe ya kamata ta shigo cikin lamarin Ebola. Duk inda ake neman agaji da taimako na magani ko na abin aljihu, ya kamata a dubi wannan bawan Allah. A dai mu matsayinmu muna Jamus wanda ba mu mis ba mu maja, to amma fa bai hana mu wani abu samu ga ɗan damben kudu ko Gurmaɗa ba mu ja baya ba, inda yadda za mu ko da bakinmu ko da aljihunmu ko da jikinmu, insha Allah za mu. To muna neman taimako ga al'umma wanda suke da sha'awar wannan wasanni, kai da wanda ma ba sa sha'awar wasannin, ai taimako ba sai kana wani abu ba, wanda zai agaza wannan bawan Allah da abin da zai nemi magani, da kuma wanda idan ina da hanyar maganin da zai taimaka masa na lura ta same shi. To duk Allah muna bara, muna bara, muna bara da Allah ya taimake mu, kuma Allah ya ƙara mana son juna, Allah ya ƙara mana danƙon juna, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ƙara haɗa kawunan mu. Allah ya ƙara subhanahu wata'ala ya ƙara haɗa kawunan mu. To alan mama, me za ka ƙara cewa kai kuma?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni a matsayina na Jamus, yanzu wannan taimakon ba iya Jamus ba. Wallahi yanzu muna zaune.
Ba mutuwa bace da
Barakatuhu, al'ummar mu ta duniya. A barka da wuni, barka da warhaka, da fatan wani lafiya cikin ƙoshin lafiya. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. So wannan da kuke gani a ɗan uwa ne, masoyi ne wanda ya nishaɗantar da masoya da sauransu na ɓangaren kudu da Jamus da kuma Gurmaɗa, ba wanda bai sa nishaɗi ba. Su kuma gashi Allah ya jarabe shi da rashin lafiya wanda yake yana buƙatar agajin gaugawa.
Ba mutuwa bace da
Kudawa da Jamawa da Gurmaɗa. Su don haka ya kamata a ce gaba ɗayanmu masoya na duniya mun taimaka ma Abdulrazak Ebola da taimako na ɓangaren taimako wanda zai samu ya sai magani da sauransu. Irin halin da rayuwa take ciki, su mutum mai lalura irin wannan yana buƙatar taimako. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya, Allah Ubangiji ya tada kafaɗinsa, Allah ya sa wannan ciwon kafara ne. A wannan lalurar da muke gani abu ne wanda ya riga ya shafi kowa da kowa, ba wai iya kawai Kudawa ba ko kuma ko hina ba kude, a'a, ya shafi kowa, saboda abu ne na nishaɗi wanda yake au kana ba kude ba za ka yi dambe kai ɗaya ba, dole sai da Gurmaɗa ko kuma da Jamawa. To wannan ɗan dambenmu ne ya riga samu wannan jarabawa, a kuma yana neman taimako wanda yake yanzu haka yana halin rashin lafiya, yana kan gadon asibiti. Don haka a samfota na damben gargajiya, a tun daga na ƙasashen waje da na gida Najeriya, mu taimaka ma Abdulrazak Ebola, musamman musamman masu gidan dambe. So masu gidan dambe, wannan abun kusan dai in ce naku ne, saboda duk wanda ya ji daɗin Abdulrazak Ebola wani samfota, to baran ku ne. Masu gidajen dambe, ya kamata a ce an taimaka masa, musamman ko ta ɓangaren ajo haka, domin ai mutum ne mai iyali. Su kuma wanda ya zama yana wannan halin yanzu ga yana buƙatar taimako ko ta halin ƙaƙa. Allah Ubangiji ya ƙara ba mu lafiya ingantatta, ya ƙara ba 'yan damben mu lafiya, ya ƙara sa mana soyayya ta junanmu. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. So kar a manta da subscribing, sannan a danna mana ƙararrawa. So liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Muhammad Abbas yake cewa a huta lafiya. Abdulrazak Ebola, Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya baka lafiya. Allah Ubangiji ya baka lafiya. Allah Ubangiji ya sa ka fara ne. Ina yi ma fatan alkhairi.
Ba mutuwa bace.